Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Gidan Faisal ya kai ni, dama a can nake da zama. Ina shiga na hango Wasila da Rahama. Wuce su na yi, zan shige ɗaki na. Wasila ta ce, "Amma dai da kin saurare mu ko?" Na ce, "Ya Wasila, zan saurare ki, amma banda macen da bata san darajar aurenta ba." Rahama ta ce, "Ki haƙuri kin ji auta." Ta ce, "Me zan muku? Ammi tana buƙatar ki." "A'a, tana buƙatar Jamila dai ko? Ita ce ta dace ta yi farin ciki ba ni ba." "Auta, me yasa kike haka ne?" Na ce, "Ya Wasila, maza uku aka sa suna bibiyar ki. Ya Rahama, hatta inda kike aiki umarni ake jira a baki mamaki. Na san mutuwa zan yi, duk wanda zai shigo rayuwata shi ma kashe shi za a yi. Ban san me yasa na faɗa wannan yanayin ba, ina so na yi farin ciki, amma dole sai na haƙura da tawa rayuwar, ko su cimma ni ko na kashe kaina da hannuna. Ku ce mata ina son ta kunji." Daga haka na shige ɗaki na, na rufe ƙofar ina kuka tare da jingina da ƙofar. Abubuwa da yawa da suka faru ko abin da zai faru nan gaba. A kafaɗar Ruby akwai wani zanen tatu na stamp na safarar da aka yi da ita, wannan kuwa ya samo asali ne daga wasu miyagun ƙungiyar mafiya da take ƙasar Rome, kuma tana ƙarƙashin jagorancin gidan marayun da ta zauna ne. A ƙa'idar aikinta, idan ta gama kashe su ake yi, sai aka yi dace ita ko an samu labarin mutuwarta za a ji tana raye, saboda wata na'ura da suka saka mata am ɗinta shine yake nuna duk inda ta shiga. Tun barinta ofis ɗin 'yan sanda take ganin saƙo ana ce mata ahalinki ko shi Bilal ɗin ko kuma ki kashe kanki. Waɗannan su ne saƙonnin da kullum take gani babu dare babu rana. Ita kanta ta san iya abin da ya dawo da ita komawa gida da kuma Bilal, kuma gashi nan za ta tafi ta bar su. A can Suru Lera kuwa magana ake yi ana faɗin, Mansur Abdul, yarinyar nan tana cikin hatsari. Ta yaya aka yi ta faɗa hannun Dragon? Sa ba aikin kowa ba ne sai na Hanan. Ita kaɗai ce ta san yarinyar tana raye. Me kike ganin yanzu za mu yi? Shiru falon yayi. Ta ce, "Me zai hana a shirya hatsari mana? Sannan babu mamaki akwai abin da yasa ake ganin ta." Ƙurawa Faisal ido yayi kafin ya ce masa, "Ta yaya za a yi hatsarin?" Ta yadda kullum kake shirya tuggu, ya ba shi amsa. Za ta rayu? Eh to, abu ne mai muhimmanci ita ta rayu ko ma menene. Ok, ka shirya komai, idan aka yi hatsarin a fitar da ita, sannan a ƙona motar yadda ko gawar ba za a samu ba. Tun safar na zo ban fita ba, sai faman aikin tunani nake yi. Tashi na yi na haɗa kofi na sha, na zauna kafin na tashi na fita kamar an mintsine ni. Hango shi na yi, shi ma kuma na tabbatar ya ganni. Akan idanuna ya riƙo hannunta suka wuce ofis ɗinsa. Mimi, na faɗa a hankali, sannan na koma ofis ɗin na zauna ina juya kujerar. Kiran wayar ofis ɗin ya yi, na tashi na fita. Na shigo? Ya ce, "Eh, shigo." Shiga na yi tare da ɗauke kaina a kansu, sannan na wuce gaban tebul ɗin na tsaya. Gani. Ya ce, "Akwai tafiya da za mu yi zuwa Malaysia, ki duba ga passport ɗinki nan." Na ce, "Ok, amma Mr. Jikamshi?" Ya ce, "Ok, ba za ki je ba ne?" Na ce, "A'a, shi kenan." Na faɗa masa tare da ɗauka. Zan bar ofis ɗin sai ta ce masa, "Oppa, kana dawowa za a yi mana baikon?" Ya ce, "Eh mana." Fita na yi daga ofis ɗin nasa na sauka ƙasa, tsabar na ruɗe. Kuka nake ji da kuma zafin da zuciyata ke min. Ban sani ba, amma kamar zuciyata za ta kama da wuta. Haka na kasance kamar maragata. Ba na jin daɗin rayuwata ga baki ɗaya. Fita na ina share ƙwalla. Ban san yaushe na fara jin haka ba, amma tabbas ina jin ƙuna a zuciyata. Haka na isa shagon cin abinci, ina shiga na wuce ɗakin sauya kayanmu na zauna tare da fashewa da kuka mai mugun zafi da ƙuna. Ni ne kaɗai na san yadda nake ji, don akwai zafi akwai ciwo sosai. Dukan inda yake min zafin nake yi ko zan ji sauƙi sauƙi. Daga kaina nan ina jin numfashi na. Sai na ga an miƙo min ruwa ana cewa, wani lokacin muna jin zafi da ciwo, amma bagararwa da nunawa ba mu damu ba yana rage mana zafi. Adawiya, kina son wani ne? Natasha ce duka ta faɗi wannan. Na miƙe zaune na ƙara kallonta na ce, "Natasha shi ne ya cilla rayuwa ta hatsari. Zan rabu da kowa dan bani da inda zan zauna. Yau shi da kansa yake wofantar da ni bayan ya san halin da ya cilla ni. Me yasa sai ni?" Ta ce, "Ruby, ki yi haƙuri, komai yana da lokacinsa, amma kukan nan ba zai miki maganin komai ba. Bilal ba irin sauran mazan nan ba ne. Idan kika ce za ki takura masa zai sallame ki." Ta faɗa min a hankali. Na ce, "To," na faɗa tare da kiɗa mata kai. Wai ma na tambaye ki, menene ya saka ki kuka? Ciro mata passport na tare da ajiye mata. Ta ce, "To, wannan shine matsalar?" Na ce, "A'a."
Kawai yadda yake watsar da ni ne, yanzu haka baikonsa za a yi idan muka dawo. Ta ce, "Kin tabbatar?" ta tambaye ni. Na ce, "Kwarai kuwa," na faɗa ƙwalla na ƙara zubo min. Ta ce, "I'm sorry bestie, na fahimci abin da yake damunki, but insha Allah zan miki wani bayani." Zama ta yi, na zuba mata ido, ta shiga tsara ni tana faɗin, "Bakin gaya min cewa zuwan Steven kamar zai yi hauka ba?" Na ce, "Mm." Ta ce, "To yanzu zai yi haukar gaskiya, kuma ki duba lambar Steven, ko da kin tafi can keep yourself busy da wayar Steven." Na ce, "Na gode, na gode sosai," na faɗa ina riƙe hannuwanta. Ta ce, "Kar ki nuna masa kin ji zafin abin da ya yi miki, kawai ki nuna babu komai, a yi baikon mana, sannan kar ki damu, a can duk wanda ya yi miki magana ki ba shi amsa kawai, kin ji?" Gyaɗa mata kai na yi tare da yarda da abin da take faɗa min. Haka ta yi ta bani shawarwari. Bayan mun gama hirar ne na nufi kamfanin mu. A wurin parking space na gansu kamar za ta shige jikinsa, sai wani yauƙi take yi. Ɗauke kaina na yi na nufi cikin kamfanin. Ina shiga na hango Baba Tunde. Isa wurinsa na yi, muka shiga hira har da dariya irin yaushe gamo ɗin nan. Ba iya shi ba, hatta sauran ma'aikatan su ma haka muka taru muna hira. Tun daga bakin ƙofar yake watsa min harara. Ai kuwa na ki kallonsa har zai wuce ya dawo tare da cewa, "Aiki kuka zo yi ko hira?" A hankali suka shiga watsewa tare da nufar inda suke. Ban ɗago kaina ba sai wasa nake da wayata. Garin latsa-latse na na latso lambar Steven, bugu ɗaya ta shiga, na yi maza na kashe, sai ga kiransa. Idanuna da suka jima cike da kwalla na maida, sannan na ɗauka na ce, "Bro, I miss you." Ya ce, "Me too, lovely. Na zo na ɗauke ki ne?" Wuce Mr. Jikamshi na ina faɗin, "Eh, ka zo mu je, ina jin yunwa." Cikin zafin nama ya biyo ni cikin elevator ɗin. Da gangan na shiga karya murya tare da narkewa ina zuba shagwaba. Na ce, "A wallahi ba zan yarda ba tun da ka sumbaci kumatuna." Fusge wayar yayi yana huci sannan ya kashe. Ɗago kaina na yi ina kallon sa na ce, "Menene matsalar ka da ni?" Takowa yayi kamar zai shige jikina ya ce, "Sai na saba miki idan kika sake na ji labarin kin fita lokacin tashi bai yi ba." Ƙasa ƙasa na yi da murya na ce, "Sai fa na fita. Haka kawai dan ana min bakin ciki da samun saurayin da na yi?" Buge min baki yayi. Na ce, "Dan ka bani da kowa shine kake wulaƙanta ni ko?" Tsaki yayi lokacin da ƙofar ta buɗe. Ina shiga ofis ɗina na zauna ina mita na ce, "Na bar ƙara yi maka kuka." Ban gama abin da nake ba Khalil ya shigo ya ce, "Ke wai baki san kwanakin ki a kirge suke ba ne? Kina ta ƙoƙarin kare shi, an ce miki ya damu da ke ne, karuwa kawai." Yana gama faɗa zai fita na ce masa, "Banza kawai." A fusace yayo kaina, tashi na yi na yo gabansa na ce, "Tafi can, ragon maza kawai. Idan ka isa ka tafi ka kare shi mana idan kai har namiji ne. Kai ko ni baka isa ka yi min iskanci na ƙyale ka ba, ballantana Bilal. Ka zata bai san wane ne kai ba? Ya sani, dan tuntuni na tura masa saƙonka da kuma komai a kanka. Ka rufa wa kanka asiri ka bar kamfanin nan kafin mu ta saka a gaba da gudu," na faɗa ina tura baki. Wani irin yanayi na gani a cikin idanuwansa ya ce, "Kina nufin Bilal ya san ina farautar rayuwarsa?" Na ce, "Je min sakarai, tun yaushe? Ba iya shi ba, hatta yallaɓai Faisal ya sani. Kawai muna jiran action ɗinka ne dan basaja." Da sauri ya fita, dariya na saka ina bin bayansa da harara. Bayan fitarsa da minti 10 sai ga kiran Mr. Jikamshi. Hararar wayar na yi ina murguɗa bakina. "Ki zo," ya faɗa. Tashi na yi bayan na kife wayar na fita, sannan na nufi ofis ɗinsa. Ina shiga na hango shi wurin zamansa ya ce, "Zo nan." Babu musu na isa. Duk abin da muka yi ne da Khalil, da hararsa da na yi da murguɗa masa baki da na yi. Kallo na yayi tare da juyar da kujerar. "Tun yaushe kuka san juna?" ya tambaye ni. "Kawai na san shi ne a Paris da suka zo neman rusa kamfanin ka. Shi ne na ga bayanin komai a laptop ɗinsa da yadda za su kashe ka." Ya ce, "Okay, me ya naki idan sun kashe ni?" Tura baki na tare da cewa, "Ina tausaya maka ne kar ka mutu gauro." Ya ce, "Ke?" Ya daka min tsawa. Hararsa na yi ƙasa ƙasa. Ya ce, "Kin san me?" Na ce, "A'a," na faɗa kamar zan make shi. Ya ce, "Fita." Daidai lokacin da Steven ya kira ni, na ce, "Hello, okay, ga nan zuwa," na kashe wayar. Ya ce, "Wane ne?" Na ce, "Steven ne, za mu je cin abinci," na faɗa ina ƙoƙarin fita. Ya ce, "Babu inda zaki je." Kallon sa nai tare da cewa, "Idan na zauna me zan maka? Faɗa da tsawa shi za ka yi min, shi kuma idan na tafi wurinsa zai rarrashe ni, zai saka ni dariya." Daga haka na fita daga ofis ɗinsa na nufi ofis ɗina. Ina cikin haɗa kaya na ya shigo, hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa. Kallonsa na yi kafin na ɗauke kaina. Sai na ji ya gyaran murya, na kalle shi na ce, "Wani abu ne?" Ya ce, "A'a." A hankali na juya na haɗa komai na fita abina. Tunda na fita na same shi ya zo da wata shaiɗaniyar mota. Fitowa ya buɗe min ƙofar, a hankali na taka har wurinsa. Ina shiga ya rufe ƙofar, sannan ya dawo ya shiga tare da jan seat belt ya saka min, muka bar kamfanin. Shi ko gurin Faisal ya tafi ya ce, "Faisal ya tafi da ita." Ya ce, "To uban me zan maka? Ai gara ya tafi da ita tunda baka da mutunci ko na miskala zaratin. Banza kawai." Ya tafi ya bashi wuri. Zama ya a cikin ofis ɗinsa har aka tashi bai fita ba, sai da Faisal ya zo Kansa ya tashi suka taho gida. Daidai lokacin da Steven ya fito ya buɗe min ƙofar motar na fita, sannan ya kwaso min bags ɗina da sayayyar da ya min ya miƙa min. Na ce masa na gode, amma baka gaya min komai akan mama da Obinna da mun ba. Ya ce next time zan gaya miki komai. Gida masa kai na yi, ina tsaye har ya bar gidan. Sai lokacin da ya saka shigo harabar gidan. Shiga cikin gidan na yi bayan na ga irin kallon da yake min. Tun ban kai cikin gidan ba yayi mugun tsorata ni. Na ce ka bani tsoro, na faɗa ina kallon wurin da motar Faisal take. Kwace kayan yayi, na ce wallahi idan ka taɓa min kayana za ka janyo abubuwa da yawa mara daɗi. Ina son kayana dan daga hannun mutumin da ya fara ƙoƙarin inganta rayuwata yake. Shine mutum na biyu bayan Dr. Musa da iyalin Dr. Hayat Abdulwahab Modibo. Kar ka watsar min da kayana. Na faɗa tare da karɓar kayana na shiga cikin gidan, na sami yara Rahama da Ammi. Auta, kallon su na yi kafin na ce wa Ummi, "Good day Ummi na." Daga haka na wuce ɗakina, na zube kayana ina ƙoƙarin cire takalmina Ammi ta shigo ciki. Ta ce don Allah ki saurare ni mana, ɗago kaina nan ina kallonta. Ta ce tun da kika bar gida ban kuma yin barci cikin kwanciyar hankali ba. Auta, ba za ki tausaya wa rayuwar mahaifiyarki ba? Na ce Allah ya baki lafiya. Na faɗa bayan na nufi ban ɗaki. Ruwa na buɗe na zauna a gefe guda ina jin magiyarta, kawai kuka nake a cikin banɗakin, sai na daina jin maganarta na yi wanka na fito. Rama ce zaune ta buɗe kayan da na zo da shi tana kallon chocolate cake da sauran kayan zaƙin da ke ciki. Ta ce Ammi tana buƙatar ki, ta faɗa min bayan ta buɗe chocolate ɗin tana ci. Na ce tana dai buƙatar ku amma ba ni ba. Ita take da yara irin ku, me zan yi mata ni kuma? Ta ce mahaifiyarki ce ta faɗa min. Na ce sallama wa duniya ne ta yi fa, me kuma kike so na yi? Ta ce amma haƙƙin uwa fa. Juyawa na yi ina kallonta, na ce ban san shi ba. Ta ce ba ki da ƙawazuci ne? Na ce ba ni da shi. Ta ce Allah ya baki haƙuri, ta faɗa muryar ta na rawa. Na ce amin, tare ɗaukar kayana na sanya a jikina sannan na fito falo. Ina fita na ji Faisal yana faɗin ki yi haƙuri, insha Allah idan muka dawo zan duba al'amarin, ya faɗa yana kallon Ammi. Wurin cin abinci na wuce na ɗebi tuwo miyar kuɓewa na zauna ina ci. Adawiya baki ga Ammi ba ne? Faisal ya faɗa. Na ce na ganta mana, sannan Ammin Jamila. Daga haka na ci gaba da cin abinci na. Zuwa Bilal yayi ya zauna a kusa da ni ya ce min iyaye ba abun wasa ba ne, ki daina yin haka domin da zafi ko ke aka yi wa haka sai kin ji kamar ki mutu ki huta. Daga glass cup na yi na sake shi akan tiles ya fashe. Na ce za ka iya gyara fashewar da yayi? Idan tana so na sauraron basin bakina za ta yi, sannan ta janyo ni ta ce min abin da kike yi bai dace ba. Ba na cikin yaranta domin ita ce ta cire ni da kanta. Ka san me yasa nake zaune da kai duk abin da kake min bana jin zafi? Idan na yi wani abu kana yi min faɗa sosai. Ka san me yasa nake son kasancewa da Steven? Idan ina tare da shi ina jin farin ciki mara misaltuwa ne wallahi. Ina tare da ya Faisal ne domin yana kira na kanwar matarsa tun lokacin da muka yi haɗuwar farko da shi. Umma ta kira ni da suna mai daraja. Amina cewa ta yi ta yafe wa duniya ne. Bilal, ka san dare nawa na ƙetare ban yi barci ba? Ka san iya yawan hawayen da suka zubo daga cikin idanuwana? I love my mother so much. Sanda ban taɓa sanin ina yi mata ba. Bilal, tun kafin na bar gida bana barci a jikin kowa sai a jikinta, amma Ammi ta yi rejecting ɗina saboda yaya Jamila. Kowane cuta tana da magani, ni tawa cutar ba ta da magani. Dukkaninsu sun fasa min zuciyata, sun lalata min gobe na, kuma sun juya min baya. Daga haka na bar falon, ɗakina na nufa na ɗauki sweater coat ɗina da takalmi na fita. Ammi ce ta ce, na sani na yi laifi kuma na yi kuskure, wallahi ban kira Bi'atu don bana son ta ba, na yi haka ne don farin cikin Jamila. Hajiya Atika, na bar miki amanar ta, ni zan koma gida, ta faɗa tana share ƙwalla. Can gadin ɗin gidan na nufa na zauna ina kuka na. Zama yayi kusa da ni yana faɗin ya isa haka, iyaye ba abun wasa ba ne kin ji, don haka maza ki tafi ki bata haƙuri idan kina son rahamar Allah. Kallon sa na yi na ce ina jin zafi kamar zuciyata za ta dirgo daga ƙirjina. Ya ce to ki bata haƙuri kin ji. Tashi na yi na zo inda Faisal zai mai da ita gida. Shiga motar na yi na zauna a kusa da ita har Rahama za ta shiga sai ya ce mata a'a dawo kin ji dare yayi. Kallon Bilal ta yi kamar za ta yi kuka ta ce masa kar ka manta baby yana tare da kai. Fitowa ya daga motar ya durƙusa a gabanta. Daidai shigowar Alman ya ce zo nan, ya kira shi. Ga matata da bebinmu, barin kai Ammi gida. Ban gane ba, kawai ka tafi da ita oppa. Ya ce a'a mu je dai, ka zauna a gida da ita Rahaman, bari mu je mu dawo kaji. Haka suka shigo motar har mun fara tafiya Bilal ya ce Ammi ki bani yarki da aure mana. Ta ce to Bilal na baka ita da aure, Allah ya baku zuri'a ta gari, dan Allah ka kula da ita sosai, tana cikin maraicin uba aka raba mu, yau gashi ina jin wani irin kewarta sosai. Ni ma haka nake jin kewarki Amina, ina son ki sosai, ba zan kuma tafiya na barki ba. Idan Allah ya nufa zan tafi na barki, amma kar ki.
Manta duk abin da zai faru, ki dawo min da Jamilata. Gara wata babbar mota ta daki motar mu. Sake dukar motar babbar motar ta yi, take motar mu ta yi wani adungure. Tun a dukan farko kan Ammi ya bugu da glass ɗin motar. Ta saki salati tare da riko hannuna, amma duk da hakan bata sake ni ba, har motar ta yi adungure da mu, har muka faɗa wani babban ramin kwata. Baka jin komai sai ƙarar motar. A hankali na buɗe idanuna ina kallon mutanen da suke zagaye da motar suna dariya. Kwakwaran motsi idan aka yi, motar za ta faɗa rami domin tana gab da faɗawa. Haka ya sa ni jin wani irin ciwo a rayuwata. Ji na yi wani ya ce, "Ka faɗa musu harƙalla ta faɗa, saura kuma cash." Daga haka ban kuma fahimtar komai ba. Bayan mintuna 30 motar asibiti suka iso da 'yan fire service, aka zo aka janye motar su Bilal. Cikin ikon Allah ana buɗe ƙofar motar Bilal ya farka riƙe da kansa. Kusan da shi aka ciro Faisal wanda ya yi dogon suma, sai Ammi da Ruby da aka ciro su. Ita kam Ammi babu abin da ya same ta, kamar mai bacci ma haka aka fito da ita. Ruby ce jini ta hanci ta baki. Da sauri aka saka ta a motar. Bilal ya ce, "A'a, kara kai mu TH, ku kai mu Jikamshi Hospital," ya faɗa yana riƙe kansa. Haka aka isa asibitin cikin ƙanƙanin lokaci aka gama musu komai. Namir shine ya kira Alman ya gaya masa abin da ake ciki, shi kuma ya gaya wa Ummi, ba su bari Rahama ta sani ba. Haka suka tawo asibitin aka kai su ɗakin da suke. Ajiyar zuciya Ummi ta yi ganin su ukun ga sanan a raye. Ammi ce dai babu, baki ɗaya aka rasa wanda zai iya gaya wasu Jamila. Dole Alman ya kira 'yan sanda, su kuma suka kira Aman. Baya Lagos amma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kira mahaifinsa. Allah ya taimaka Alƙasim yana gari, shine ya tafi yayi wasu Wasila magana. Babu shiri suka nufi asibitin da ke ba a gaya musu rasuwar Ammi ba. Ko da suka isa babu ran Ammi. Wani irin zaman 'yan bori Jamila ta yi tare da sakin wani irin kuka kamar ranta zai fita. Kuka take yi tana ihu sai da aka fitar da ita. Har washe gari ana cikin tashin hankali. Haka aka ɗauki Ammi zuwa Jama'are bayan an yi mata sutura da ke danginta ne suka buƙaci hakan. Rahama kam haihuwa ce ta zo gadan-gadan. Cikin saura kwanaki ta cika wata 9, babu shiri ta haifi yaron ta tubarkalla. Dole aka bar ta a nan saboda yanayin halin da take ciki. Jininta ya yi mugun hawa wanda ya haifar mata da kumburi, ga rashin uwa, ga miji yana cikin koma. Har gwara ma shi Bilal kansa ne kawai ya bugu kuma an duba babu matsala. Saɓanin Rabi'a da buguwar ta yayi muni. Bayan hatsarin da kwana 2 ya ji sauƙi sai ciwon kai, dole aka shirya masa tafiya Koriya saboda ganin likita. Hakan ya saka aka shirya har da Faisal da kuma Rabi'a suka tafi. Rama kam sun tafi Jama'ar da Ummi saboda tashin hankalin da suka shiga. Sai da aka yi addu'ar bakwai sannan suka dawo. Alman ya shirya mata tafiya Koriya domin yan uwan Ammi sun so riƙe ta a yi mata wankan jego, amma ta kasa haƙuri domin gani take yi kamar Faisal ya mutu, ɓoye mata kawai ake yi. Shi yasa suka dawo Lagos tare da kama hanyar Korea. A ɓangaren su Hanan kuwa dariya suke yi tare da cewa Bilal ne kaɗai ya rage, ita ma yarinyar an ce ta mutu ko, shi kaɗai ne zai kawo mana matsala, tunda an shigar da bayanin ta mutu shi kenan kawai. Dama shirin da kike kenan, ai da na sani da na ƙara miki da wani aikin. Juya idanuwa ta yi tare da cewa, "Wani aiki kenan, Alhaji Adamu?" Gyara zama ya tare da miƙa mata hoton Jamila. Ya ce, "A san yadda za a yi a shirya komai a kanta, ta gane shigar ta JF Group masifa ce babba, a shayar da ita bala'in da ba za ta taɓa mantawa ba. Idan da hali a ƙara yi mata fyaɗen da zai haukata tunaninta." Ta ce, "An gama magana," ta faɗa tare da kallon Alhaji Adamu. "Duk wanda ya nemi shiga rayuwata ina ɗaga masa ƙafa ne, amma banda wanda ya nemi taɓa min dukiyata, a yi mata komai da ya dace da ita." Tunda suka isa Koriya sun samu matsalar Bilal babu wani tashin hankali kamar matsalar Faisal da ya bugu a ƙirjinsa. Sai Rabi'a da jini ya kwanta mata a saman kwakwalwarta. To suna da manyan likitoci wanda suka amsa sunansu. Don haka a satinsu na biyu da zuwa aka yi musu aikin da a tarihi ba a taɓa yin makamancin hakan ba. Domin aiki ne na tsawon awa 20 cif, sannan aka fito da su tare da fatan nasara. Ita kam Rahama ta lalace baki ɗaya, don ma Umma tana ƙoƙarin kulawa da ita. Ummi kuma da yaron wanda aka sanya masa Ahmad sunan baban Bilal. Idan ka gan shi yana shan nono ba za ka ce uwarsa na da damuwa ba. Haka suka kasance har tsawon kwanaki 4 kafin Rabi'a ta fara farkawa. Alamar da kwamfuta ɗin yayi ne ya saka aka fara tururuwar shigowa. Suka shiga duba vital pulse ɗinta da kuma BP, duk suka ga normal. Don haka suka shiga kiran sunanta. "Mrs. Gonyu, kina ganin mu?" Limshe idanu ta yi ta buɗe, suna nuna mata hannu, yatsun ta bi da ido sai dai babu magana. Haka suka gama abin da za su yi, suka yi mata allura, sannan suka fita suna gaya musu su kwantar da hankalinsu, shi ma Faisal ɗin zai farka. Abin da ya gwanin ban tausayi. Hakan ya ƙara gigita Rahama don tana ji tana gani mijinta idan ya wuce kwanakin da ya dace.
Za a iya cire life support ɗin da aka saka masa. Idan ta yi sallah ta fara karatun Alƙur'ani, sai jaririn ya motsa take ajiyewa. Dukkaninsu Bilal ne a kansu, kasancewar shi ya samu lafiya sosai. Duk wani ɗawainiyar mu shine ya ɗauka. Tun kafin na farka yake ƙoƙarin kwantar da hankalin Rahama. Har na farka ina iya tashi na zauna. Sai dai bana mm bana mm. Hakan ya kuma ɗaga musu hankali, don haka aka shiga bani magani tare da ƙoƙarin sake yi min wani aikin. Amma na ƙi yarda, don dole aka ƙyale ni. A wannan karan ba zan ce da Bilal komai ba, domin lokaci guda yake warewa yake hidima da ni, abin da ya gwanin burgewa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi